Barkanmu da sake dawowa cikin darasinmu na Everyday Conversation, darasi na biyu. A darasinmu na baya mun faɗi yadda ake formal greetings, sannan kuma a darasinmu na yau za mu faɗi yadda ake informal greetings. Kada mu manta mun ce formal greetings ita ce gaisuwar da za ka yi da wani malaminka, a'a, mai gidanka ko kuma wani hukuma. Ita kuma informal greetings ita ce gaisuwar da za ka yi da abokinka ko kuma wani dai wanda baya daga cikin formal line. A dialogue namu na yau muna da characters guda biyu, akwai Jenny, akwai kuma Helen. Akwai Jenny, akwai Helen. Jenny ta ce, "Hi Helen, how is it going? Hi Helen, how is it going?" Sannu Helen, me yake tafiya? Me yake tafiya? Kaga wannan informal ne. Yanzu malaminka ba zai yi kawai kana haɗuwa da malaminka ba ka ce, "Hi malam, how is it going? Me yake tafiya?" Haka malaminka wannan babu respect a ciki. Ko kuma wani shugabanka ko wani mai gidanka ce mai, "How is it going? Me yake tafiya?" Wannan duk babu respect a ciki. So amma da yake abokiyarta ne, sai ta ce mata, "Hi Helen, how is it going?" Sannu Helen, me yake tafiya? Sai Helen ta ce, "Fine, thanks. And you?" Sai ta ce, "Lafiya, thanks, na gode, and you, ke fa?" Fine, thanks, lafiya, na gode, and you, ke fa? Sai Jenny ta ce, "Just fine, kawai lafiya. Just fine, kawai lafiya." Wato wannan just fine ɗin yana nufin cewa to akwai wani abu kenan. Kamar misali mutum ne ya ganka a cikin wani yanayi na damuwa, sai ya tambaye ka, "Ah, Usman, ya ne, ya kake?" Sai ya ce, "Kai, lafiya," ko kuma kawai lafiya. So kawai ta ce, "Just fine, kawai lafiya." Sai ta ce mata, "Where are you off to? Where are you off to?" Wannan daidai yake da ka ce, "Where are you going?" Wato another way ne wanda za ka ce, "Where are you going?" Ko ka ce, "Where are you off to?" Amma shi wannan informal ne. Formal ɗin shine "Where are you going?" Ina kake tafiya? So where are you off to? Ina kike tafiya ko ina za ki je? Ina za ki je? Wannan informal kenan. Sai Helen ta ce, "To the library," zuwa library. Zuwa library. Kaga wannan ma informal ne. Kawai sai ta ce mata to the library. Ba ta ce mata I am going to the library ba. So in informal one ne sai I am going to the library. Amma sai ta ce mata to the library, to the library, to the library, zuwa library. Sai ta ci gaba da ce mata, "I have got a history exam next week. I need to start studying up." I have got a history. Na samu labarin exam next week. Cewa exam za a fara next week. I need to start studying. Kuma ina buƙatar in fara karatu. Sai ta ce, ah, irin wato kalmar da take nuna gajiya. Ha, irin na rasa yadda zan yi kenan da halin da nake ciki. Ah. So sai Jenny ta ce, "Oh no, oh no." Wato oh no ɗin nan daidai yake da ka ce Allah sarki ko kuma kai abin tausayi ko kuma na tausaya miki. Wannan oh no daidai yake da ka ce Allah sarki ko abin tausayi ko kuma haba. Wato haba ɗin da za ka ce a cikin yanayi na tausayawa. Sai Jenny ta ce, "Oh no, abin tausayi ko kuma na tausaya miki." Sai ta ce, "Well, shikenan. I will see you later then." Sai an jima. Wato I will see you later. Zan ganki anjima. Ma'ana kawai a taƙaice abin da take nufi sai anjima. Good luck. Ina miki fatan sa'a, ina miki fatan nasara. Sai Helen ta ce, "Thanks, na gode, see you later." Zan ganki anjima, wato za mu haɗu anjima ko kuma sai anjima, duk yadda ta suke nufi hakan ne. See you later yana nufin sai anjima. So wannan shine ƙarshen darasinmu na informal greetings. So kasance tare da mu a cikin darasinmu na baya. Ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi share. Sai mu haɗu a darasi na gaba.